Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Shahararren mai kuɗin Afirka, wato Aliko Dangote, ya yi amai ya lashe yayin da ya bayyana wata manufa tasa a kwanakin baya ta ƙarawa siminti adadin kuɗi, wanda aka tabbatar da cewa duk kimanin buhun siminti ɗaya ya nemi ya ƙara mai ₦250. Wanda a daga bisani yau yau ɗin nan kuwa muka hango bidiyo nasa sabo wanda yake tabbatarwa da cewa 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu masu ta'ammali da simintunansa. Lalle babu shakka wannan lokaci ne da zai saukowa da jama'a simintinsa don ganin cewa sun shiga wani hali na rayuwa, ta yadda shi kuma zai sassauta musu ta ɓangaren sai da abubuwa na yau da kullum irin waɗanda suka shafi kamfaninsa. Wanda na sani ka sani cewa ana ta la'antar Dangote a dangane da abubuwa waɗanda suke shafar ƙasa Najeriya, duba da yanayin yadda ya kasance mai kuɗi a Afirka, haka zalika a masu kuɗin duniya ma akwai sa a jeri. Sai dai kuma kash, ƙarshen taɓarɓarewa ƙasarsa Najeriya ita ce ƙarshen taɓarɓarewa. Haka zalika ya ƙi nuna wata halin ko in kula a dangane da irin halin da Najeriya ta shiga ciki, yanayin yadda ma yake karawa karikitansa kuɗi a daidai da lokacin da aka ce komai yayi tsada, a lokacin da zai saukowa da talakawa su samu su dandali arziki, duba da yanayin yadda ya fi ƙarfin abin, sai kuma abin ya zo ya ci tura. To a daidai wannan lokaci, sakamakon wannan sauke buhun siminti nashi da ya yi, ya tabbatar mana da cewa akwai wata a ƙasa wanda wani rahin mafita ya hango, shine dalilin da ya sa ya fara ƙudurin wannan al'amari da yake nema ya aiwatar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin dalilin sa na sauke simintin, ku biyo mu da subscribe. Wasu dalilai sun nuna sun tabbatar da cewa su ne nan mujaddadi kuma su ne sanadiyar abin da ya sa ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin Afirkan, wato shi kansa Aliko Dangote, ya sauko da buhunan simintinsa a daidai wannan lokaci, yayin da a kwanakin bayan nan ba da daɗewa ba ya tabbatarwa da duniya cewa yanzu lokaci ne na ƙarawa buhunan simintinsa kuɗi, duba da yanayin yadda yake ganin yana yi babu riba a dangane da abin da yake yi. Na sani ka sani kun sani cewa a arewacin Najeriya Dangote aka haife sa, haka zalika a garin Kano, haka zalika yana da kamfanoni a garin Kano, haka zalika shi ma Abdulsamad Buwa dan asalin cikin garin Kano ne, haka zalika dan arewacin Najeriya. Don haka ya kasance kamar suna kunnen doki a dangane da harkar tafiyar kasuwancinsu. Nan take Abdulsamad Buwa daga jin kalaman Dangote na ganin cewa a wancan lokacin zai ƙara wa buhunan simintin sa kuɗi, shi kuma Abdulsamad Buwa ya tabbatar da cewa kuma lokaci ne na saukewa talakawa ya sassauta masu wajen ganin cewa sun yi ta'ammali da nasa simintin, duba da yanayin yadda na Dangoten ba zai gwada mai komai ba. Akan haka waɗansu mutane suka dinga farin ciki da walwala ta yadda Abdulsamad Buwa ɗin ya sauko da nasa, yadda Dangote shi kuma ya ci alwashin ƙarawa nasa kuɗi. A nan take aka daina jin haushin Abdulsamad Buwa, aka hau zage-zage akan Dangote, wanda a da kuma akan zagin su duka biyun ne. A daidai wannan lokaci yanzu haka mun tabbatar da cewa shi ma Dangoten ya sha jinin jikinsa ta yadda ya hango kasuwar cinikin simintin nasa ya yi ƙasa, wanda kuma ya tabbatarwa da duniya shi ma wannan lokaci ne lokacin da zai sauke buhunan simintin nasa, yadda talakawa za su samu sauƙi da afuwa. Waɗansu mutanen sun ce rashin mafita ce ta sa shi kansa Aliko Dangoten ya ga ya dace a ce ya sauko da su kansa buhunan simintin nasa. Waɗansu mutanen kuma sukan cewa kawai dai yayi ne domin tausayawa talakawa a yanayin yanda ake ganin cewa an shiga tsaka mai wuya. Sai dai idan da haka ne, to lalle babu shakka ba wai iya buhunan siminti zai sauke ba, zai sauke kayayyaki waɗanda ake ta'ammali da su na yau da kullum, duba da yanayin yanda yake da abubuwa da dama a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Buhun siminti in ya sauke, za mu iya cewa yana gasa ne da Abdulsamad Buwa, kamar yadda Abdulsamad Buwa ya sauke domin ya ci gaba da ciniki, ya ci gaba da cin karensa babu baka, Dangoten ya gan hakan ba zai yiwu ba, shi ma ya sauke nasa. Masu mu na yau da kullum, menene ra'ayinku a dangane da wannan al'amari?